Alaikum, mai gida na, barka da asuba.
Tashi lafiya a gida.
Lafiya ƙalau. Da Allah muna so mu ji ra'ayinka game da yadda shari'ar Abba Kabir Yusuf da Dr. Abdullahi Umar Ganduje za ta kasance a yau kenan.
Muna fatan Allah ya ba mu nasara, a gurin Allah muke ba a gurin mutum ba.
Yawwa, kai wa kenan, a matsayin wace ƙungiya? Abba Gida Gida ko kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Matsayina na Abba Sikala Kwankwason Goyon Dutse bayan Reka. Muna fatan Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf nasara a kotu.
To kai kana ganin kuna hango nasara ne, kamar yadda na ga su har sun fara munna ma?
An ba mu fara celebration mutum a Facebook. Mu da ba mu mulki kawai muke yanzu.
Kana nufin dai kuna da yaƙinin cewa za ku iya tsallakewa kenan?
Izinin Allah, Abba ya suka insha Allah.
Shikenan, muna godiya. Kana tare da gidan TV Komai da Ruwanka TV 1. Muna godiya bisa jin ra'ayi. Yawwa, mai gida, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da warhaka.
Barka dai.
Da Allah muna so mu tattauna da kai a game da ya kake ganin shari'ar zaɓen tsakanin mai girma Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma wato Abba Kabir Yusuf.
Gaskiya ne, insha Allah muna tunanin wannan abu da aka yi za ta dawo hannunmu da izinin lahi. Mulki namu ne mu ɗan Abba Gida Gida.
Kana da yaƙinin haka?
Insha Allah ina ji a raina, tunda Allah baya son zalunci kuma baya barin mai yin zalunci.
To ai kuma sai na ga su ma yan APC ɗin, yadda kuke da confidence su ma haka suke da confidence. Ko me zaka ce game da haka?
Eh, saboda abin da yasa nake da confidence akan hakan, saboda mu mun riga mun ci, kuma insha Allah shari'a tana tafiya yanda ya kamata. In Allah da za a dawo mana da komai hannunmu da izinin lahi.
Mun gode, masha Allah. Kana tare da gidan rediyon Komai da Ruwanka TV 1.
Eh, mun gode.
Muna godiya.
Sauka lafiya.
Broken complex.